Datse shi, wannan ma adawa ce. Da yawa daga cikin mu mun ga mace an kwantar da ita ana yi mata fyaɗe, shi ma wannan adawa ne. Na san wasu daga cikin mu sun ga mutumin da ana dukan shi, duka da ice, ana duka har ya mutu, shi ma wannan adawa ne. Duk abubuwa da ake yaɗawa irin wannan, 'yan adawa ne, wasan kwaikwayo ne, ko kuma AI ne? Balantana ba za a ɗauki mataki ba. Shin kaddara a ce 'yan adawa ne, idan suna son su ɓata gwamnati, bai kamata gwamnatin ta yi bincike a gano 'yan adawar ba? Suna shirya abubuwa irin wannan domin su tada wa al'umma hankali. Ai in adawa ce, bai kamata a ce an bar su suna yaɗa tsoro a cikin zukatan mutane ba. Babban abin mamaki, kan yi amfani da hanyoyin sadarwa na hukuma, duk abin da za a aikata a aikata, amma ya gagara a gano wa ke da laifin. Za a yi waya da mutum, a yi video call da shi, wani sa'in an san sunan shi, za ka ji ana kiran sunan shi, yana kiran wanda suke magana, amma har yanzu an kasa gano inda mutanen suke. Don Allah hukuma ta so ta mutane bayani, wa'annan mutanen da ke ɗaukar matakin irin wannan, inda gaske haƙƙinsu aka shiga, a yi al'umma bayani a hanyar da za a sasanta. In ko ya gagara, wallahi mu sani haƙƙi ne wanda Allah ba zai yafe ba, saboda Allah yakan ɗauki nauyin sakawa bawan shi da aka zalunta, ko da bai ce Allah ka saka mini ba, saboda harshen halin shi ya faɗi haka. Abin al'ajabi, ‘yan uwa, Najeriya uwa ce, haka ake faɗa a ce uwa ce a Afirka, jagora ce. Amma da Allah, wani ɗa ne a cikin ‘ya'yan Najeriya zai so ya hali irin halin ƙoshi Najeriya? Wace ƙasa ce za ta yi marmarin koyi da Najeriya? Wani abu ne a Najeriya na ci gaba wanda ƙasashen ƙetare, ƙasashen Afirka za su yi koyi da shi? Ban sani ba, yanzu Najeriya a ilmance tana da ilimin da wasu ƙasa za su yi koyi da ita, yanda aka bar ilimin ya lalace? Ko ta ɓangaren ƙere-ƙere, Najeriya ta kai matakin da wasu za su yi sha'awarta har su yi koyi da ita? Yau an waye gari in ka ji ana maganan Najeriya, to maganan kisan kai da harkan bandit su kawai ake. Amma idan aka yi magana sai a ce ana cikin ɗaukar mataki, za a ɗau mataki. Kuma abin ƙara ƙaruwa yake. Don Allah mu wa kanmu faɗa. Za a zo neman auren ɗiyarka, amma ba ka yarda ka ba da wannan ɗiyar har sai ka san waye zai aure ta, saboda kada ka bayar da ɗiyarka ga wanda bai dace ba, saboda ba ka son jikoki ɓata gari, kana son jikoki mutanen kirki wanda za ka yi alfahari da su, wanda za su yi ba addu'a ko bayan ka mutu. Ɗiyar da ka haifa, wannan ke nuna cewa ka san ciwon kanka. Amma shugaban da za ka zaɓa ya gagara, a ƙudunduno mutum a zo a tallata ma shi, ka are ka yafe miskini, kai ka yarda da shi.
Na ba da misali ga alƙalai muhimmancin adalci. Na ba da misali da da ke faruwa da ɗan uwana Malam Nasir El Rufai misali, wanda yana tsare, an zo ana son belinsa, an sa waɗansu sharuɗa tsaurara, an ce sai sarki ya sa hannu, sai ɗan ma'aikacin gwamnati mai gida mai cama, waɗanda ba a taɓa sa wa kowa ba, kuma kisan kai ba. Wato ba na magana don yana Nasiru ba ne, magana saboda ƙasa. Yau shine, gobe zai zama wani. Idan ana irin wannan, ƙasa tana sa ido ba ta magana, to za mu kai kanmu inda wato babu adalci, kuma duk ƙasar da babu adalci ba za ta ɗore ba. Saboda waɗannan su ne da taƙaice abubuwan da ne magana. Magana ce mai tsawo, kun ji ta da Turanci, ba zai yi a cikin ɗan minti 2 a gama lissafin ta ba.
Ranka da kalubalen tsaron nan kusan shi fi damun al'ummar arewacin Najeriya. Ana ta batun ana yaƙi da ta'addanci, amma al'amura sai gaba-gaba suke ta yi, babu alamar sauƙi. Duba da irin abubuwan da ke faruwa.
Nagari na kuwa.